Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau mun kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne akan amfani da kuma illolin lemun tsami ga al'aura da kuma mahaifar mace da lafiyar jikinta. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment da fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau ma mun zo da sirrin lemun tsami. Ashe lemun tsami yana da illa ga farjin mata. Da mata sun san wannan, da ko farji ya huta da wahala. Lemun tsami yana da sinadaran acid da yake mataki na 2 cikin 14. Haka ma al'aurar mata na tsakanin mataki na 3.8 zuwa 14 ko 4 zuwa 14, in ji ƙwararriyar likitar al'aura. Ya mace wuri ne mai matuƙar Al'aurar ‘ya mace wuri ne mai matuƙar haɗari da ke buƙatar kulawa da musamman saboda irin tasirin halittar da aka yi mata. Wuri ne mai ɗaukar cuta cikin hanzari sannan ya yaɗu a cikin sauƙi. Don haka a baya iyaye da kakanni ke cewa a yi amfani da wasu abu irin su lemun tsami domin tsaftace daga wari da kuma kamuwa da cututtuka. Sai dai zuwan kimiyya an sanar da wasu sinadaran da akan iya wannan aiki da su ba tare da haifar da illa ga al'aurar mata ba ko kuma mahaifarsu. Kuma yadda Dr. Fatima Abdullahi, wata ƙwararriyar kan sha'anin cututtukan mata da ke aiki a ƙungiyar Marie Stopes International a birnin tarayya Abuja. Dr. Fatima Abdullahi, alaƙar lemun tsami da al'aurar mata. Dr. Fatima ta ce a kimiyyance a jikin kowane abu akwai sinadaran irin su acid da alkaline. Kuma akwai iya matakin da ke buƙatar su a jiki. Idan suka yi yawa za su haifar da matsala, haka zalika in suka yi ƙaranci. Lemun tsami yana daga sinadaran acid da ke mataki na 2 cikin 14. Haka ita ma al'aurar mata tana cikin mataki na 3 zuwa 4, in ji ƙwararriyar likita. Zaman al'aurar mata a wannan mataki shine take da kariya, babu wata cuta da za ta iya yi far mata a cewarta. Za mu fassara acid da kalmar kaifi. Yawan sinadarai mai kaifi da ke cikin lemun tsami ya fi na al'aurar ƙarfi. Don haka idan ana yawan amfani da lemun tsami ga al'aura zai haifar da mata da illoli masu yawa. Illar lemun tsami ga al'aura. Saboda sinadaran lemun ya fi ƙarfi, zai iya sauya tsarin halittar al'aura ga mayar da ita mai rauni. In kuma ta zama mai rauni za ta iya ɗaukar cututtuka masu yaɗuwa a hanyar jima'i cikin sauri, in ji likitar. Yawan amfani da lemun tsami zai iya yayyanka bututun mahaifa, wanda hakan ka kaiwa ga kamuwa ga kansar mahaifa. Yawan amfani da lemu, in kuma aka samu rauni a al'aura, hakan na iya kaiwa ga shigar ƙwayar cutar HIV, wadda ita dama neman waje take mai rauni yanda za ta shiga. Masana kimiyya sun gano cewa al'aurar mace wuri da ke tsaftace a kan shi lokaci. Masana kimiyya sun gano cewa al'aurar mace wuri ne da yake tsaftace kanshi da kanshi lokaci zuwa lokaci. Shan lemun tsami yana yi wa mata illa kamar yadda ake cewa yana yi wa maza. Ƙwararriyar likitar kan sha'anin cututtuka mata da ta ce babu wata illa ga lemun tsami da ke wa mata don sun sha. A shekarun baya akan ce idan mace na yawan shan lemun tsami yana kawar mata da budurcinta, amma ta ce sam wannan zance ba shi da wani tushe a kimiyyance. Lemun tsami yakan hana wasu cututtuka yin tasiri a jiki, yakan gyara fata da ƙara ƙarfin garkuwar jiki, a wani lokaci kuma yakan zama sinadaran vitamin C a jiki, in ji ta. Shawara game da amfani da lemun tsami. Lemun tsami yana da kashe warin jiki irin na su hammata da kuma al'aura ga jinsin mata da maza.
Amma ba a fiye son a yi amfani da lemun zalla ba, an fi son a sirka shi da ruwa domin kashe kaifinsa don gujewa kamuwa da abubuwan da muka lissafa a baya. Dr. Fatima ta ce akwai wani bincike kan amfani da lemun tsami da aka yi a Turai da ya nuna matan da ke amfani da zallan lemun tsami ga farjinsu sun kamu da cututtuka masu yawa. A wajen tsaftace al'aura, an fi son a yi amfani da ruwan ɗumi, a kula mai zafi sosai zai iya kaiwa ga wasu cututtuka na daban. Jama'a, a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.